Littafin Sai Bango Ya Tsage, kashi na 1 da 3, wato 13. Alhamdulillah. Saliha AA Zaria marubuciya. Ƙulillahumma har izuwa bigairi hisab, kafa 7 za a karanta shi. Sannan kuma a karanta Ya Malikal Mulki kafa 333. Daga nan kuma sai a karanta Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in 101. Insha Allahu, idan har aka yi wannan, to da yardan Allah duk bukatan da kake da ita ka faɗa wa Ubangijinka zai maka maganin matsalarka insha Allah. Kamar yadda na yi bayani, istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100, kulillahumma zuwa bigairi hisab wannan ayan 7, shikenan. Ya Ubangiji, ya mai ɗebe kewar duk wanda ya kaɗaita, ya Ubangiji, ya mai kuɓutar da wadda yake cikin damuwa, ya makusanci wadda bai nisanta ba, ya mai rinjaye wadda ba a rinjayarsa, ya rayayye madawwami, ya ma'abocin girma da alkhairi, a gare ka na dogara ya Allah, rayayye wadda baya mutuwa. Godiya ta tabbata a gare ka Allah, wadda bai riƙiɗa ba kuma bai da abokin tarayya, bai kasance a gare shi ba a cikin mulkinsa. Wani masoyi na kare ƙasƙanci bai kasance a cikin mulkinka ba ya Allah. Ina mai ƙara girmama ka matuƙar girmamawa, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ya Ubangijin al'arshi mai girma. Ka kasance mai taimako a gare ni, ka kuma tsare ni daga sharrin. A daidai wannan wajen kuma sai ka faɗi sunan abin da kake jin tsoron ko sunan wanda kake neman tsari daga sharrin nasa. Idan kuma ba mutum ɗaya ba ne, gungun jama'a ne, duk sai a ambaci sunansu. Shikenan. Haka zalika za a iya haɗawa da sharrin aljan da sharrin mutane da kuma na sarari da na ɓoye, mabiyansu ga baki ɗayansu a aikata wadda kake tsoron su aikata mummunan abu ko zalunci a gare ka. Haka zalika idan ya kasance maƙwabcinka ne, waye ne, duka dai. Bayan an gama, yabo da godiya da girmamawa su tabbata a gare ka, babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah. Ana gama wannan addu'a ɗin, sannan a rufe ta da salatin nabi a shafa ta insha Allahu. Duk lokacin da kai wannan addu'a, ɗan uwa ko ‘'yar uwa, na neman tsari ne. Duk lokacin da kai wannan sallar nafila raka'a biyu, kai wannan addu'a, za ka iya yi, za ki iya yi a kan ‘'ya'yanki, a karan kanki, kan iyalanki, kan duk wasu naki masoya, a karanta insha Allah. An gama. Haka zalika kuma za a iya karanta Suratul Ikhlas ƙafa 100 a kullum, da kuma yawaita sadaka akan duk abin da ake nema na neman buɗi ta fannin sana'a, fannin sutura, fannin abinci da dai sauransu. Wannan Suratul Ikhlas ɗin karanta ta ƙafa 100 tare da yin sadaka ana neman buɗi da falala akan abu. To insha Allahu za a samu sauƙi, za a samu buɗi da kuma falala akan abin, za a samu sauƙi akan uƙuban da ake ciki, akan masifar da duk ta ishi bawa. Haƙiƙa ya koma ga Allah. Tabbas idan babu jarabta, bawa zai iya manta da ubangijinsa. Wannan zamani da muke ciki. To a ci gaba da labarin namu dai ko Karima, fa ki sani duk addu'an da zan yi ina haɗawa har da sunan mijina, inda shi ma nakan tunasar da shi ya rinka karatu na addu'o'i, ya rinka kuma yawaita karanta Suratul Ikhlas a koyaushe in zai fita daga gidansa da kuma in zai shigo gidansa. Domin karanta ƙulhuwa ƙafa 3 lokacin da za a fita daga gida da lokacin da za a shigo gida yana kore talauci daga ciki, ya kama ba ji ba gani jeti ba daga nan ba wajen iya riko da addininsa. Mun shiga wani ƙangi ba kaɗan kaɗan ba na wahala. Addu'a aka ce makamin mumini ce. A hankali na fara ganin canji zuwa lokacin da jeti bai dawo normal ba, amma ya rage hantara da wulaƙancin da zai yake yi mini.
Baya min a gaban Kulu yadda yake yi duk har zuwa lokacin baya ganin laifinta. Ko ta yi a gabansa sai dai ya kau da kai, ba zai tsawatar mata ba. Na ci gaba da addu'a ba dare ba rana domin ban yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji ba. Wata rana zan waye gari in ga kuncin da nake ciki ya gushe. Hatta azababbin kishin da ya dame ni nan ma Allah ya rage mini. Na mai da hankali na kan ibada da sana'o'i na, haɗi da kula da mijina da yarana. Na ƙadaran ƙadahan ranar da ya neme ni na yi na'am da buƙatarsa tun da haƙƙinsa ne. Idan ya share ni, ni ma in share shi, in danne zuciyata in ci gaba da kai kukana ga Allah. To in taƙaice miki Karima, kin san dai Ubangiji bacci ko gyangyaɗi sun koru a gare shi, yana kallon abubuwan da ke faruwa a rayuwarmu. Ya gaggauta amsar addu'ata, yana kuma gaggauta addu'ar wadda aka zalunta. Wata ɗaya da neman da zuba mini acid a wannan ranar kuwa da ta cika wata ɗayan, a ranar wannan Asabar ɗin Kulu ta yi girkin rana, zan amshi na dare. Mai gida yana gida, ana ta shirin soyayya da amarya tun safiya, saboda in dai girkinta ne dama baya fita ko ina ma in dai ya faɗo akan wuƙen ne. Ina nan a ɗakina a zaune, na jawo kulolin da mamana ta aiko min da su, wato funkasau ne a ciki da miyar taushe, saboda cikin da nake ɗauke da shi yana hana ni cin kowane irin abinci. Na zuba funkasau da miya a plate zan ci, yara suka lulluɓe ni wai su ma za su ci. Na zuba wata sallah, na ce ta cire guda ta raba musu sauran ɗin. Inda suka fita da murna, na juya na ci gaba da cin abina wadda na zuba. Jeti ya shigo ɗakina kamar wadda aka jefo shi. Na ɗaga kai a tsorace na dube shi. Bai da ikon shigowa ɗakina idan girkinta ne, bai mata magana, bai ma taɓa kwatanta hakan ɗin ba. Na ɗaga kai na kalli agogo, na ga ƙarfe 3 na rana saura kaɗan kafin na amshi aiki da sauran lokaci. Dalilin da yasa na dawo da hankali na gare shi kenan. Na ce, "Lafiya dai ko?" Yayi murmushi ya ce, "Haba Rahane, ba ni da ikon shiga ɗakin ki sai da dalili." Na girgiza kai. "Ni fa bana son fitina, ka bar ni na ji da abin da ke damuna, dan Allah ka fita." Maimakon ya fita sai ya duka yana kallon abincin da nake ci. Su Rahane manya, funkasau aka samu ba ta yi, ni ba yayanki ba ne? Na gyara zama. "Ba haƙƙina ba ne na baka abincin rana, ka sani dai ka neman magana ne kawai ya shigo da kai, don Allah ka yi gaba sai an jima." Ya zauna kan kujera ya ce, "Ni ma a bani nawa rabon." Na kaɗa kaina. "Me yasa kake neman jawo min bala'i ne? Idan ka matsu ka haƙura, gobe sai na maka. Wannan mama ne ta aiko min da shi." Ya shafa kai. "Okay, na ji, amma dai sai kin sa min kaɗan, ni ma raina ya biya, gaskiya ina son ci." Ina jin hakan na tura masa plate ɗin, na ce, "Gashi nan, ɗauka ka koma can ka ci, buƙatar ka shi kenan ta biya, to bar min ɗaki na." Ya ɗauki plate ya gutsiri funkasau ya tauna yana dariya. "Matsoraciya," ya faɗi haka da zoliya. "Tsoron me kike yi ne?" Na murtuƙe fuska na ce, "Na ji matsoraciyan, ban fita." Ban ƙarisa magana ba sai hutun ruwan zafi da na ji a jikina. Mamaki na da tsoro na ne da na ji suka danne raɗaɗin tafasasshen ruwan zafin nan da ya zuba a jikina. Kulu ce ta watso min salatin da zai ke yi ne yasa na dawo hayyacina. Ashe ta ƙariso ɗakin ta kama shi da kokuwa yana kiciniyar ƙwacewa. Al'ajabi ya kama ni da na ga tana neman kai shi ƙasa. Ba dai ta fi shi ƙarfi ba, na faɗi haka a zuciyata. Idanuna suka sauko kan inda idanunta yake. Eh to lallai kam dole ne tafi ƙarfinsa, domin maƙarfafan nasa ta kama ta riƙe gam. Ko yaya aka yi ma ta yi tunanin kama mafitsarinsa sai Allah. Haki yake yi tana ƙoƙarin kashe shi. "Rahane, ki fita ki nemo taimakon jama'a, wannan kashe shi za ta yi." Yana nan a wahalce. Na yi nan na yi can can, na kama hanyar fita. Na sake kallon yadda take ta sukuikuye shi, na tabbata kafin ma na samo ɗokin jama'a su zo za ta iya kashe shi. Sai dai in ta kashe shi, wa gari ya waya, ni da yarana da iyayensa da ƴan uwansa ta yi wa asara. Karima, ban san lokacin da na yi kukan kura na shaƙo shegiya ina janta ba, ina janta tana jan shi, shi kuwa sai salati yake zubawa. Can ne Allah ya bani sa'a na shaƙo mota, na samu na ɓamɓare ta daga jikinsa da ƙyar, na haɗa ta da bango inda ya samu ƙarfi ya samu nan na samu ƙarfin matsa kafira da bango na haɗa ta. Ya samu nutsuwa, ya samu ya dawo ƙarfinsa, ya fara bugunta tare da faɗin, "Jarababbiyar banza, jarababbiyar hofi, ba ni babu ke, Allah ya isa tsakanina da ku, ki je na sake ki saki uku."
Ta buɗe baki za ta ba shi amsa, jini ya cika bakinta, ta ya gangaro haɗi da wasu haƙoranta guda biyu. Bata samu damar ba shi amsa ba ko ya ƙara kai mata wani irin kyakkyawan naushi. Ta kurma ihu domin tona wa kai asiri. Maƙwabta suka zagayo, gida dai ya hargitse da fitinanniyar ta ce ba inda za ta je sai da ya ce zai kira 'yan sanda tukunna. Na ce ya ƙyale ta, Allah ya mana shari'a da ita gobe kiyama. A lokacin raɗaɗin ƙunar ruwan zafi ya ishe ni, rigata ta manne da jikina inda ruwan zafin nan ya ƙona ni. Jama'a na ji da ganin abin da ke faruwa suka fara tsinewa Kulu, wasu suna gaishe ni, wasu na yi wa Zeti barka da rabuwa da jaraba. Ban yi niyyar zuwa asibiti ba sai da ya takura mini sannan ya kai ni ofishin mahaifiyata. Halin da nake ciki ta yi salati inda ƙwalla suka zubo daga idanunta. Shikenan, ke ba kya haƙura da auren nan ba kuwa ki huta? Ba zai taɓa yiwuwa in bari sai an halaka min ke ba. Zeti na jin haka ya durƙusa yana ba ta haƙuri, ta girgiza kai. Dole za ka rabu da ita, rabuwanku shine alkhairi. Gara ta bar maka matarka kawai ta je ta huta, zuri'arka Allah ya raya su. Na gaji da sa ido da kawaicin da nake, ba zan yarda matarka ta yi sanadin halakar min da yarinya ina ji ina gani ba. Ko ba ita ta yi wannan aikin ba ne? Zeti ya dukar da kai cike da jin nauyin surukar nasa ya amsa, ita ce mama, ni ma da ƙyar na sha a hannunta, da taimakon Allah da na Rahane da yanzu na baƙunci lahira. Hakan ya sa na mata saki har uku, na yarda ƙwallon mangoro na huta da ƙuda. Ki yi haƙuri don Allah mama, ki yafe min don Allah. Rayuwa kenan. Ni yanzu ba wannan ba ce damuwata, lafiyarta shine kawai damuwa na. Mu je wajen likita. Cike da tausayi na kalle ta, lallai kuwa tura ta kai bango, ba ƙaramin abu ba ne zai sa mama na ta jingina kunyar sirikinta da take ji ta faɗi magana. Kafin mu koma gida daga asibiti kuwa, Kulu ta tattara ko matsanta ta yi gaba, sai ga iyayensa mutanen Daura sun iso da tashin hankali. Ba mu san yadda aka yi labari ya kai can ba, kowa sai san barka yake da Allah ya raba mu da ƙaya. Karima ta ja numfashi, ai kuwa lallai kuwa na jinjina miki Rahane, na taya ki murna na rabuwa da alaƙaƙai. To ita ta gidan ya aka yi ya sake jajibo ta? Namiji kai namiji ma sai dai a bar shi, ana murnar ya rabu da matsiyaciya ya ƙara ɗauko wata. Ke dai ki bari kawai. Iyaye da sauran jama'a da ni kaina babu wanda ya taɓa zaton zai yi marmarin ƙara aure da hanzari, amma Zeti ba zai iya musa wa mahaifin Mariya buƙatarsa ba akan ya auri Mariya ɗiyarsa. Zeti farin jini ne a gare shi Karima tun bai gama haɗuwa ba, ba shi da matsala ko kuma mummunar halayyar da mace ko iyayenta ba za su ba shi aure ba. Baya cin goro balle taba, baya neman matan banza, yana riko da addini, ya iya riko akan gidansa da haƙƙin iyalansa. To ki faɗa mini wani uba ne ba zai so ya haɗa zuri'a da shi ba? Bare kuma ni a zahiri dai na ɗauka da ƙaddarar rayuwa ne, inda Allah ya ƙaddara masa sai ya zauna da mace fiye da ɗaya tun kafin ya zo duniya. Ɗaurin auren ne ya yi daidai da ranar sunan bebin da na haifa, aka haɗa da shagalin biki aka yi biyu cikin kwanciyar hankali. An yi min kantan kal, an kawo miki amarya kenan, jego dole ki bar mata miji kenan. Karima kenan, in ji Rahane. Ke dai kin shiga uku, idan dai akan wannan abin ne za ki rinƙa damuwa, to lallai akwai ranar da za ki mutu a tsaye, ba za ki bar kishi ba. To ki gyara ki karkaɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Ban ce miki ban ji komai game da auren da mijina ya ƙara ba, dole ne zan ji wani abu ya so min zuciya. Ina son mijina, ina kishinsa matuƙa, to sai dai tun daga kan Kuluwa nake roƙon Allah ya yaye min abin da bani da ƙarfin iko a kai. Ban isa in hana mijina ƙarin aure ba, domin ba ni kaɗai Allah ya ƙaddara zai zauna da ni ba. Ubangiji ya yaye mini wannan ƙaiƙayin kishin da yake taso min ne ya hana ni sukuni. Da zaran an ce za a min kishiya kuwa hakan ne, to idan ya taso yakan zamo mini ba wani mai girma ba. Nakan samu relief tun da na fahimci zan iya maganin ƙaiƙayin nan da haƙuri da juriya tare da kau da kai har abin ya lafa. Karima, a lokacin da na fahimci kishi yana da ma'anoni daban-daban da hanyoyi daban a al'adance ko a addinance, a ɗabi'ance ko a rayuwa na ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa, za ka gani a cikin zukatan bayansa ya sa wannan halitta na kishi. To ina so ki sani kishi ya samo usuli ne daga tarihin ɗan adam. Akwai kishi tsakanin mace mace, akwai kishi tsakanin mace da mace, akwai kishi tsakanin namiji da namiji, haka zalika akwai kishi tsakanin ɗa da uwa.
Haka zalika akwai kishi tsakanin ɗa da uba, akwai kishi tsakanin matar ɗa da uwar miji, da kuma kishi tsakanin ‘'yan uwa waɗanda ake uwa ɗaya, da kuma kishi tsakanin ‘yan uwa wato ‘yan uba, ko kuma da yadda zai kasance ma uwa ɗaya uba ɗaya da kishi tsakaninsu. Haka zalika da kishi tsakanin abokai, da kishi tsakanin ƙawaye. Babban abin da ya dace mu fahimta a rayuwarmu na kishi shine mu fahimci shin me wannan kalmar kishin take nufi a rayuwa, sannan me wannan kalmar ta kishi take haifarwa, musamman ga mata waɗanda abin ya fi zafi a kansu. Sannan mu fahimci mummuna da kuma ƙazamin kishi me yake haifarwa. Ba abin da zai haifar face zargi, hassada, ƙarya, ƙeta, mugunta, munafurci, ƙyashi, kushe da hassada da sauran munanan halayya. Wannan aikin kishi kenan. Duk da cewa mun sani a kowane lokaci ɗan adam yakan so bayyanar da wani abu na burgewa ko kuma ɗaukakan da Allah ya masa, to daga wannan lokacin za a samu wani wadda shi kuma yake baƙin ciki ko hassada da wannan baiwa ko kuma ɗaukaka da Allah ya yi wa wani ɗan uwansa ko ba ɗan uwansa ba, inda zai so rahama ko kuma ko ya nemi yanke wa mutum wadda daga ƙarshe zai kasance bai amfana ba kuma bai amfani wani ba. To ke kuma mutum idan ya dage daga rayuwar shi baya son wani ya samu wani alkhairi, kar ya zamana wani daga cikin rayuwa ya samu wani abin da shi bai da shi. To kin ga wannan ma wani abu ne daban. Na ji wani shahararren malamin littafin Hausa mai suna Malam Muhammad Bunza yana faɗa bayani akan kishi, inda yake cewa macen da ke da haushi a wajen rinjayenta wajen miji ita ce mai kishi. Babu shakka akasarin kishin mace yakan taso mata daga inda mijinta ya fara nuna ƙaunarsa a zahiri ga 'yar uwar zamanta, a yayin da wasu nasu yakan wuce misali, wasu kuma nasu yakan wuce kishi, sai dai a kira shi da hauka. To idan har aka kai matakin wannan haukan, to takan tsinci wannan haukar ɗin ne a bisa wasu dalilai. Takan tsintar ta irin waɗannan mata su suke nuna kishinsu na hauka, don kawai za ka ga kishiya takan hallaka kishiyarta, ko kuma ta nakasa ta, ko kuma ta musguna ma waɗansu, ko kuma ta musguna ma waɗansu nata, ko kuma waɗansu mijin ɗin wadda ba shi ma bai shafe shi ba, ko ta ƙuntata wa uwarsu, ko kuma idan tana tare da miji ko ƙaddara ta gifta, uwar ta rabu da uban, ta bar yaran a hannunta suna zama tare da ita. To da zaran hakan ya faru, ita kuma sai ta samu hanya ta inda za ta fara musguna wa 'ya'yan ko kuma 'yan uwan mijin, wai a haka tunaninta kishi ne. To wannan ba kishi ba ne, wannan hauka kenan. Haukar kishi ne wannan, ba kishi ba, ko kuma mu kira ta da mara imani kai tsaye. Dan kin yi kishi da uwarsu, yanzu ba ta tare da ta bar gidan, sai ki yi abu a kansu, wannan hauka ne. Karima, ki faɗa mini, mai imani za ta ɗauki wuƙa ta yanke ma wani shashi na jikin yaron kishiyarta, wai don ta yi kishi da uwar sai ta ɗauki wuƙa ta kashe yaro ko yarinya, ko kuma ta yanke wani shashi na jikin yaro ko yarinya, ko ta zuba musu guba su ci su mutu, ko kuma ta rinƙa musu wani irin azaban da dole sai sun bar gidan? Kin ga kenan babu imani a nan, an zare imani. Duk wadda za ta iya haka babu batun imani a cikin rayuwarta, in dai za ta yi wannan mummunar aiki. Kamar an faɗa mata cewa ita ɗin za ta dawwama a duniya, sai ka ce an faɗa mata shi mijin ɗin don ita kaɗai aka halicce shi. Wai akan menene ma ba za mu fahimci cewar za mu mutu ba? Me zai sa ba za mu fahimci in mun mutu za mu girbi abin da muka shuka ba? Me yasa ba za mu yi tunani da kwanciyar kabari ba? Me yasa ba za mu tuno da ranar hisabi ba? Me yasa ba za mu tuno da makomar mu a lahira ba? A'a, a'a, babu wannan tunani. Rayuwar mu kawai kishin da muka sa a gaba shikenan. Ita a rayuwarta ba ta ƙaunar kishiya, ba ta ƙaunar ɗan kishiya, saboda hauka. Ba kishi ba ne wannan, hauka ne, batan basira tare da taɓewa ne wannan tun a duniya. Karima ta jinjina kai tare da cewa tabbas wannan kuskure ne. Ai ɗa na kowa ne, ke dai ki bari Rahane, mata suna taɓar gaza kawai, suna hauka da sunan kishi a wannan zamanin da muke ciki. Ni ɗan Hamza sai dai in ce Allah Ubangiji ya yi mana tsari.
Rahane ta ce, tabbas haka ne, ina da kishi a rayuwa, ina ɗaukar kaina mace mai matuƙar kishin mijina. Sai a ƙarshe sai na fahimci ashe shirmen banza nake yi, ba kishi ba, duk aikin banza ne nake yi. Wai ina ikirarin ni ina kishi. Abin da yasa na ce miki shirmen banza nake yi shine, a lokacin da mijina ya fara neman kawo wata cikin gidansa, maimakon na zage damtse wajen ƙara kyautata masa, na kwantar da hankali na, in kwantar masa da hankali, na bi hanyoyin da ya dace, in ƙara kusantar da kaina wurin mijina da ƙara shiga zuciyarsa, in mamaye zuciyarsa ta yadda ko wata ta zo ba zai samu damar musguna min ba. To sai ban yi haka ba kwata-kwata, sai na hana shi walwala. Na riga na mamaye ko'ina, shi kansa dole zai rangwanta mini ya kuma girmama muradina da abin da nake, dole zai yi shawara da ni akan abin da zai yi tunda na bashi sport. Ita kuma Kulu ba za ta samu kafar da za ta rena ni ba tunda ban biye mata ba, na kama girma na da kaina. A'a, amma ina sai ban yi haka ba, yadda nake ji da mijina ina manne da shi da tarairayarsa, wai a ce wata za ta shigo, haba haba, shi kenan na kama shirme. Kin ga kenan ni na yi abin da ba haka ba. Ya kamata a ce na riƙe mijina yadda ya kamata, duk wanda ya auro dole za ta fahimci ina da matsayi. A lokacin da Kulu ta shigo ta gano rauni na, sai ta ƙara zage damtse ta ce an tafi ni, ba kishin kawai ta fi ni ƙwarewa ba, ta haɗa da komai, saboda a matan yanzu mafi akasari matan yanzu sun fi raja'a ne akan irin wannan kishi na halakar da kai, sun fi raja'a akan kishin halakar da juna ta hanyar asiri ko kuma ƙiri-ƙiri zahiri, sai a nemi raba ki da mijinki da ma duniyar baki ɗaya za a raba ki. A nan Karima ta bugi cinya ta ce, haba Rahane, kishi fa halas ne, ki ƙyale mu mu kishin mutum da ke kin sha ruwan alwala zuciyarki ta yi sanyi. Kayya kayya, haba Karima, na riga na faɗa miki kishi halitta ne, ni ma an halitto ne da shi a zuciyana, an halitto mana ne shi. Amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani da cewa kishi ya kasu kashi-kashi. Haka zalika kuma ya mana bayani kishi baya halatta sai akan abu biyu. Me ya faɗa mana kishi akan abu biyu? Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na farko, makarancin Alƙur'ani ko kuma mahaddacin Alƙur'ani, mutum zai iya kishi da shi wajen tunanin ina ma shi ne Allah ya bashi wannan baiwar, ya yi ƙoƙari shi ma ya ga ya kamo shi ko ma ya wuce shi. Kishi na farko da manzon Allah ya faɗa mana mu yi kenan. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mutanen da suke da dukiya ta halas kuma suke amfani da ita ta hanyar da ya dace ko kuma ta hanyar inganta addinin musulunci, kamar gina masallatai, makarantun islamiyya, da bayar da ilimin addini, da ba da zakka, da kai bayan Allah domin su sauke farali da sauransu. Kin ga ire-iren waɗannan kana da dama ka yi kishi da su kuma ka yi kishi da dukiyarsu, ka ji ina ma kai ne Allah ya horewa, kai ma ka yi yadda suke yi ko ma ka yi fiye da su, domin ka yi kwaɗayin ladan da suke samu ka samu fiye da shi. Kishin da manzon Allah ya koyar da mu kenan. Kishi mai haifar da hasada ya ce mu guje shi, amma me muka yi? Sai muka guji waɗancan guda biyu da ya faɗa mana, sai muka kama kishin da ke haifar da hasada, sai muka riƙe shi muka ƙware a kai. Za mu yi tufka mu warware bayan mun haddasa fitina da hassada tsakanin ‘yan uwa. Sai kuma da muka yi wannan sai muka ƙara komawa ‘yan ta'adda, duk saboda abu ɗaya, namiji. To da aka ce aljannar mu mu mata a ƙarƙashin digadigan mazajen mu yake yi, sai sun ɗaga mu shiga, me ake nufi? Abinda fa manzo yake mana nufi, sai mun kyautata musu za mu ji, mun kyautata musu sun ji daɗi kafin mu shiga aljanna. Inda Allah yake cewa idan har za ku yi kishi, ku yi koyi da irin kishin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi rububin kyautata wa mazajenmu, ba wai mu yi rububin shiriritar da su ba. Maimakon neman aljanna sai ka ga mace ta kai kanta ta faɗa jahannama tsundum. To ina riban kishi a nan? Ina ribar musguna wa ‘yar uwanki musulma dan kawai Allah ya kaddara dole sai ta auri mijinki? So that is why wadda yasa nake ƙara kira da babban murya da gargaɗi a gare ki, ki kama kanki ‘yar uwa, ki san abin da kike yi a matsayin kishi, ki kama mijinki, kar ki yi sake da sakacin da wata za ta amshe shi saboda Dole zai karkata a kanta, kuma dole ne ya karkata inda ya fi samun tarairaya da kulawa. Ki fahimci wannan, domin zuciya tana son mai kyautata mata. Ki haƙuri ki zauna lafiya da abokiyar zamanki, kin riga kin laƙanci halinta, to ku zauna lafiya. Idan ba haka ba kuwa, idan ya auro wacce za ta hana, za ta sa wutar fitina a tsakaninku ta gallabe ku duka, ko ma menene, ga ruwa kina ji kina gani a gidan mijinki da kike takama mijinki ne, sai ya gagare ki sha. Tunda ya riga ya ɗanɗani daɗin zama da mata biyu, to da wuya ya iya zama da mace ɗaya tilo. Ƙarin aure nufi ne na Allah, ki fahimci wannan, ki nemi sauƙi a wajen Allah, ‘yar uwa. Alhamdulillah. Duka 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 a nan zan dakata a cikin wannan babi na littafin Sai Bango Ya Tsage kashi na 13. Mu je zuwa na gaba, tare suke da yardan Allah. A huta lafiya.